بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yau Alhamis, 6 ga watan Ramadana, hijira 1443, daidai da 7 ga watan April, miladiya 2022. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma a zawiyar gidan Alhaji Aminu Muhammad. Muna cikin Juzu'u Sani a cikin firiya da tafsir na Maulanmu Sahibul Faidati Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, shafi na 251. Muna cikin Suratul An'am, za mu tashi aya ta 145. Malam Muhammad Mubarak zai ja mana baƙi, shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai yi mana fassara. Akramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الإبل اثنين ومن البقر اثنين. قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين أم كنتم شهداء إذ وصاكم الله بهذا فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا ليضل الناس بغير علم إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتعطه بنظرة تأتي لنا بالزفر. يوم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
زادكم الله مغفرة وفيدة ورحمة.
آمين.
وتوفيقا وسترا ورعاية.
آمين.
Barkanmu da azumi, barkanmu da yau. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الإبل اثنين ومن البقر اثنين قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين أم كنتم شهداء إذ وصيكم الله بهذا فمن أظلم ممن افتري على الله كذبا ليضل الناس بغير علم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. A baya Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana irin halayen maguzawa da irin ɗabi'unsu da abubuwa da suke halattawa wanda shi ya haramta su, da kuma abubuwa waɗanda su suke haramtawa waɗanda shi kuma ya riga ya halatta su. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yake cewa da shi: wa huwa allazi ansha'a jannatin ma'rushatin. Allah Tabaraka wa ta'ala shine wanda ya halicci wato gonaki waɗanda suke shimfiɗaɗɗu, wa gaira ma'rushatin, da kuma gonaki waɗanda suke ba shimfiɗaɗɗu, wato kayan noma kamar irin su goji, irin su duma, irin su kankana, irin su doya, irin su dankali, da kuma waɗanda suke a tsaye a kan maƙyankyamarsu kamar irin su dabinai, irin su mangwaro, irin su gwaiba da sauran makamantansu waɗanda suke yin bishiya. Min hama yan basiru alal ardi a malahu saƙin kan nakhli wan nakhla waz zar'a mukhtalifan ukluhu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama shine wanda ya halicci dabino, ya halicci shuke-shuke waɗanda abincinsu ya sha bamban, samaruhu wa habbuhu fil hay'ati wa ta'am, wato 'ya'yan itatuwan daban-daban ne, sannan a wurin kala, wurin nau'insu daban-daban ne, wurin ɗanɗanansu shi ma daban-daban ne, amma kuma ganyayensu kore ne shatar. Wazaituna wa rummanu mutashabihan wa ghayra mutashabihin. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala shine wanda ya halicci zaitun, ya halicci rumman, saboda shine abin da suke amfani da shi a aljanna. Zaka ji ana faɗin dabino, inabi, zaitun, rumman. Abin da yasa waɗanda ake gaya maganar Larabawa ne, da da mu ake zaka ji a aljanna akwai gwaiba, a aljanna akwai mangwaro, kalgo, a aljanna akwai kanya, a aljanna akwai taura, a aljanna akwai kashu. To amma da yake waɗanda ake gayawa ɗin kayan itatuwan da yake kusa da su shi ake ba su labari, amma duk wani ice da ka sani wanda rai yake sha'awa akwai shi a aljanna. Kar ka ɗauka waɗannan kawai da aka ambata su kaɗai ne a aljanna. Shine Allah ce: kulu min samarihi iza asmar wa atu haqqahu yawma hisadihi. Wannan duka Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗi ne saboda su maguzawa ɗin suna yi wa mutane iyaka, har ma suna cewa sai abin da suka halatta za a ci, abin da suka haramta shi ba za a ci ba. Har inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗi, yake cewa: min al-an'ami hamulatan wa farsha kulu mimma razaqakumullah wa la tattabi'u khutuwati shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Yace: samaniyata azwajin min ad-da'n ithnayn wa min al-ma'z ithnayn. Wato Allah Tabaraka wa ta'ala shine ya halitta muku dabbobi nau'i nau'i har guda takwas. Ya halicci raƙumi da raƙuma, wato ka iya cewa a amale da kuma taguwa. Ya halicci bijimi, ya halicci balama, ya halicci rago, ya halicci tinkiya, ya halicci taure, ya halicci akuya. Waɗannan su ne samaniyata azwajin, an sha Allahu lakum samaniyata asnafin min al'an'ami. Allah Tabaraka wa ta'ala shine wanda ya halitta muku wato dabbobi aure biyu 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 har guda takwas, nau'i nau'i guda takwas na daga dabbobin ni'ima. Min al-dhani, wato daga tumakai. A cikin waɗannan dabbobi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halitta akwai tumakai guda biyu, akwai rago, akwai tinkiya. Zaujaini isnaini, zakarin wa unsa, ya halice su ne aure guda biyu, akwai namiji shine rago, wa unsa akwai mace ita ce tinkiya. Wa minal ma'azi, daga cikin awakai kuwa su ma zaujaini, Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci ma'aurata guda biyu, Taure da kuma akuya. Isnaini aidan, su ma guda biyu ne. Kul, ce ne da su ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, liman harrama zukuran an'ami taratan wa inasiha ukhra, ka gaya wa wanda yake haramta wato cin a waɗannan mazaje a cikin dabbobin ni'ima, ko kuma yake halatta cin matayensu. Kaga su mutanen Makka maguzawa suna cewa wannan dabbar ba za a hau kanta ba saboda dabbar dodo ce, an ba dodo ita, ko kuma wannan dabbar ba za a ɗora mata kaya ba, ko kuma wannan dabbar maza ne zalla za su ci, ko kuma wannan dabbar duk abin da ta haifa na dodo ne, sai dai in ta yi bari to shikenan sai a ci, ko kuma idan dabbar ta mutu da kanta ba kashe ta aka yi ba, to da maza da mata za su iya ci. Shine Allah ya ce kul ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka gaya musu ya kai annabi Muhammadu, liman harrama zukuran al'ami, ga wanda yake haramta cin mazaji a cikin dabbobin ni'ima, taratan wani lokaci, wa ina saya ukhra, wani lokaci kuma ya halatta mata a ciki. Wani saba zalika ila Allah, sannan saboda ƙarya idanganta abin zuwa ga Allah. Abinda zaka ce da su ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka ce da su a azzakaraini, wai shin in tambaye ku, mazaje zalla min da'ani daga cikin raguna, wal ma'azi da kuma tauraye, su kadai aka hana a ci? Harrama Allahu alaikum, su ne waɗanda Allah ta'ala ya haramta su gare ku, amil unsayaini, ko kuwa tinkiya da akuya, minhuma, su ma daga cikinsu Allah tabaraka ta'ala ya haramta a ci? An mashtamalat alai arhamul unsayain, ko kuwa abin da mahaifar waɗannan dabbobi ta ɗauko su ne ya haramta a ci su? Zakaran kana aw unsa, wannan abu da mahaifar ta ɗauko namiji ne ko mace? Ayyu hazihi aksar, wai ku gaya mana wani irin rabo kuka yi a cikin waɗannan rabo, wanne ne harrama Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta? Halin zukuri amil inasi, mazajen ya hana a ci ko kuwa matayen ya hana a ci? Amin nasli, ko kuwa 'ya'yan da suka haifa? Nabbi'uni bi ilmin, ku bani labari na ilimi ba na jahilci ba, wa hujjatin, da hujja da yaqini, an kaifiyata tahrimi zalik, daga kaifiyar da ta sa kuke haramta waɗannan abubuwa, in kuntum sadiqina, in kuna da gaskiya fihi a cikin wannan. Alma'ana min aina ja'a tahrimu, abin da ake nufi wai daga ina ne wannan haramci ya zo ne? Fa in kana min qibali zukuri, in haramcin ya zo ta ɓangaren wato dabbobi maza ne, fa jami'u zukur haramun, to duk wata dabba namiji haramun ne. Awil unusati, in kuwa haramcin ya zo ta ɓangaren dabbobi mata ne, fa jami'il inasi haramun, duk wata dabba mace cinta haramun ne. A wishtimalur rahimi, idan kuwa abin da mahaifar dabbobin ta ɗauko shine haramun, to ku sani fazzaujani haramun, duk dabbobi aure sun zama haramun ke. Famin aina taksis, to daga ina aka samu wannan keɓancewa? To shine Allah Tabaraka wa ta'ala a yau yake gaya mana, wa huwa allazi ansha'a lakum min al-ibli isnayn. Allah Tabaraka wa ta'ala shine wanda ya halitta gare ku ma'aurata guda biyu daga raƙuma. Allah ya halatta muku raƙuma ma'aurata, ya halatta muku tumakai ma'aurata, ya halatta muku awakai suma guda biyu ma'aurata. To shine a yau Allah Tabaraka wa ta'ala ce kuma na halatta muku raƙuma guda biyu suma ma'aurata. Wa min al-baqari, sannan ni ne na halitta gare ku, na halatta muku kuma daga cikin shanu suma guda biyu ma'aurata. Kul, ka ce da su ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a azzakaraini, wai shin dabbobin mazaje ne guda biyu harrama Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta, amil unsayaini, ko kuwa mataye ne guda biyu Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta? An mashtamalat alai arhamul unsayain, Ko kuwa abin da mahaifar waɗannan matayen dabbobi suka ɗauko shine abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya haramta. Am kuntum shuhada'a, ko kuwa lokacin da Allah ya halicci dabbobin kuna wurin ne Allah ya halitta, huduran kuna zaune a gabansa. Iz wasakumullahu bihaza, bayan ya gama halittar waɗannan dabbobi ya muku wasici da cewa ba za a ci sa'iba ba, ba za a ci bahira ba, ba za a ci ham ba. Haka kuka yi da Allah, kuna wurin Allah ne lokacin da Allah ya halicci waɗannan dabbobi. Shi ne iz wasakumullahu bihaza, lokacin da Allah ta'ala ya muku wasici da wannan at-tahrim, wannan haramtawa da kuke yi, fa atamattum zalika, sai kuka dogara a bisa wannan. La, bari dai, bal antum kazibuna, dukkan ku ƙarya kuke. Maguzawa, ba Allah ba ne ya haramta, Allah da ya halitta muku su shine ya halatta muku su, wani ba zai zo ya haramta muku ba. Faman azlamu, wato kafirci zalunci, fasikanci zalunci, munafunci zalunci, maguzanci zalunci, shan giya zalunci ne, zina zalunci ne, sata zalunci ne, caca zalunci ne. To sai Allah yake tambaya, yake cewa faman azlamu, wai a cikin waɗannan azzalumai gaba ɗaya wane ne ne ya fi zalunci? Ai la ahada azlama, duk cikin azzalumai babu wani ɗaya mafi zalunci mimman iftara ala Allah kaziban, wanda ya kai mai ƙaga ƙarya ya yaba wa Allah. Duk wani azzalumi bai kai wannan. Duk wani zalunci da bawa zai yi bai kai mutum ya ƙirƙiri ƙarya ya ce wai Allah ne ya ce ba. Ba zaluncin da ya kai wannan. Kaziban, saboda ƙarya. Bizalika, da wannan haramtawa da suke yi, liyudillan nasa, domin su batar da mutane, bi gairi ilmin, ba tare da ilimi ba. Inna Allaha, sanin cewa Allah, la yahdil qawma zalimin, baya shiryar da jama'ar azzalimai. Wato wannan ba wai maguzawa kawai ba fa, ko mu din da muka zo zamanin musulunci kuma gashi ilimi ya yadu. Yadda ilimi ya yaɗu yanzu, zamanin sahabbai ma ilimin bai yaɗu haka. Tunda zamanin sahabbai za ka samu hafizan Alkur'ani ma ƙididdigaggu, amma a nan inda muke nan aka ce a nuna hafizan Alkur'ani sai ka sha wuya saboda yawa. Hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga wane da wane da wane ake samu su a cikin sahabban ma. Amma mu yanzu a zamanin mu sai ka ji mutum ɗaya ya haddace hadisi 100,000, mutum ɗaya. Saboda haka mu kanmu ɗin da muke cikin musulunci ba maguzanci ba, babu azzalimin da ya kai wanda ya ƙirƙiri ƙarya ya ce Allah ne ya ce. Abin da yake halal ka ce wa mutane haram, sannan abin da yake haramun ka ce wa mutane halal. Ba azzalimin da ya kai wannan. Saboda haka sai mu hattara, kada dan kana kin wasu jama'a abin da suke kuma halal ne, amma ka ce haramun ne saboda kana kin su, kuma ka ce Allah ne ce. Ko kuma saboda kana son lalata, kana aikata sabon Allah, kuma kana so wasu su taya ka, sai ka ce ai wannan abun shine sanin Allah ko shine bin Allah, kuma alhali ƙarya ne. Saboda haka mu yi hattara daga ƙirƙirar ƙarya muna yaɓa wa Allah Tabaraka wa Ta'ala. In mutum ya wannan to babu azzalimi a duniya wanda ya kai shi. Qul la ajidu.
قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما، إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به.
فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن ربك غفور رحيم.
قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طائم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن ربك غفور رحيم. A cikin wannan aya Allah tabaraka ta'ala ya bayyana abin da ya haramta a kansu domin su tsayi bakin iyakar dokansa. Shi yasa ya ce kul ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ka gaya musu ya kai masoyina kuma abin yabo sama da ƙasa, ka ce da su ai kai ne kake ganin Allah, ka gaya musu kai ne kake karɓan saƙo daga Allah, ka gaya musu kai ne kake magana da Allah. Saboda haka a faɗin ƙasar Allah in akwai mai iya halatta wani abu kai ne, a faɗin ƙasar Allah in akwai mai iya haramta wani abu kai ne, domin kuwa kai ne farkon bawan Allah. Qul in kana lirrahmani walad fa ana awwalul abidin, ni ne farkon bawan da ya fara bauta wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka bai kamata ina numfashi ba sannan a ce wai wani na shine zai halatta abin da ya ga dama ko kuma ya haramta abin da ya ga dama. Wannan ba zai yiwu ba. Ka gaya musu ka ce da su la ajidu fi ma uhiya ilayya, la ajidu a cikin abin da aka yi min wahayi da shi, la ajidu fi ma uhiya ilayya, ban samu ba a cikin saƙon da Allah tabaraka ta'ala yake yin wahayi da shi zuwa gare ni, shay'an wani abu ko ɗan kaɗan muharraman wanda Allah ta'ala ya haramta ala da'imin yal'amuhu, a bisa wani mai ci da zai ɗanɗana shi. Duk cikin saƙon Allah tabaraka ta'ala wanda Allah tabaraka ta'ala ya yi wahayi da shi, ban ga wani abu ba ko yaya wanda yake wani abin ɗanɗano da wani zai ɗanɗana wanda Allah tabaraka ta'ala ya haramta shi. Laisa fi kitabillahi shay'un muharramun illa arba'ati ashiya. A cikin littafin Allah baki ɗaya babu wani abu na ci da Allah ya haramta sai abubuwa guda huɗu. Abubuwa guda huɗu shine almaitatu waddam wa lamul kinziri wa ma zubiha bi ghayri ismillah. Mushe, jini, alade, dabbar da aka yanka da sunan dodo, wannan shine haramun kawai. Mushe kar ku ci, jini kar ku sha, naman alade kar ku ci, sannan duk dabbar da aka yanka ta da sunan dodo wato gunki shi ma kada ku ci, illa an yakuna maitatan. Ka gani ko? Shine la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yal'amuhu illa an yakuna maitatan. Duk cikin littafin Allah babu wani abinci wanda mai ci zai ci wanda Allah ta'ala ya haramta shi sai dai idan wannan abinci ya kasance mushe ne. Almaitatu haramun, mushe kuwa wannan haramun ne kai tsaye. Au daman ko kuwa au daman masfuhan ko jini mai kwarara, wato jinin yanka ke, shine masfuhan. Sanda ake yanka dabba jinin da yake zubowa ɗin nan ba dama ka tara kwano ko kofi ka sha ko ka aje ya bushe ka ci, a wannan haramun. Bikilafi gairi, amma sabanin mai kwarara din, shi yasa ce au daman masfuhan ko kuma jini mai kwarara, domin akwai jinin da ya daskare shi wannan halal ne, banda wannan mai kwarara. Shi mai kwarara ko an aje shi ya bushe haramun. Sai ce bikilafi gairi, sabanin wani mai kwarara, kalkabidi wadda hali, kamar dai misalin hanta da kuma koda. Hanta halal ne kuma jini ne. Koda Shi ma halal ne kuma jini ne. Saboda haka banda waɗannan. Aw lahma khinzirin, sannan a cikin littafin Allah gabaki ɗaya babu wani abinci da aka haramta bayan mushe sai dai ko naman alade. Fa innahu rijsun, domin naman alade ƙazanta ne. Idan mutum yana cin naman alade zai kwaikwayi ɗabi'unsa. Alade yana cikin miyagun dabbobi wanda aka yi ittifaqi cewa yana bin namiji ɗan uwan shi. Da jaki da alade su ne a cikin dabbobi aka samu suna bin mazaje. Shi yasa ƙarshen zagi in ka ce mutum alade ko ka ce mai jaki, ka cuce shi. To wannan guda biyu, da mushe da naman alade, kar ku ci, fa innahu rijsun, domin ƙazanta ne, ai haramun, wato haram ne. Aw fiskan, ko kuwa dabbar tsafi. Uhilla, wanda aka yanka ta ligairin lahi bihi, wa yani an yanka ta bihi da sunan gunki, ligairin lahi, dan wani Allah. An yanka ta ba dan Allah ba saboda wani tsafi da za a yi. Kasa akwai dabbar da za a ce a nemo saniya wadda rabin ta fari rabin ta baki, mai sifa iri kaza, kuma idan an tashi yanka a yanka ta ƙiya. Sannan idan an tashi sunan dodon da ya gaya wa boka sunansa za a kira sannan a yanka. To wannan ma haramun ne, kar ku ci. Aw shay'un, ko kuma wani abu zubiha li ghairi ismillahi da aka yanka shi, ko ba saniya bace, ko rago ne, ko tinkiya, ko menene da aka yanka ba da sunan Allah ba. Laisa shay'un muharramun illa hadhihi al-arba'a. Babu wani abu a cikin Alqur'ani da Allah ta'ala ya haramta muku ku ci banda waɗannan guda huɗu. Wa akkadat ayatul baqarati haza, wato wata aya a cikin Baqara ta ƙarfafa wannan, shine faɗin Allah: inna ma harrama alaikumul maitata waddama wa lahmal khinziri wa ma uhilla bihi li ghayri llahi faman idurra ghayra baghin wala adin fala isma alayhi inna Allaha ghafurur rahim. Aya ta 173 daga cikin suratul Baqara ita take ƙarfafa wannan. Sannan kuma bayan wannan aya ta Baqara da take ƙarfafa wannan, haddadat hazihil arba'ati aidan wa akkadatha ayatul Ma'ida. Akwai wata aya ita kuma a cikin suratul Ma'ida. Ita wannan aya wato ta iyakance waɗannan abubuwa guda huɗu: mushe, jini, alade, dabbar da aka yanka da sunan dodo. To ita wannan aya ta suratul Ma'ida ta iyakance su, ta ƙarfafa su, ta yi bayanin su gwari-gwari. Wace aya kenan? Ita ce hurrimat alaikumul maitatu har zuwa al-yawma uhilla lakum at-tayyibatu. Tun daga hurrimat alaikumul maitatu har zuwa bakin al-yawma uhilla lakum at-tayyibatu, in an karanta su za a ga wato wannan aya ta suratul Ma'ida ta iyakance dabbobin da ya haramta a ci su. Wa anna adad anwa'il maitati, kuma ta yi bayani ita suratul Ma'ida cewa adadin nau'o'in mushi ga yadda suke, shine wal munkhaniqatu, da dabbar da aka shaƙe ta saboda wuya sai da ta mutu, to ba za a ci ba, shi ma mushi. Dabbar da aka shaƙe ta sha wahala har saboda wahala sai da ta mutu, to ita ma ba za a ci ta ba. Wal mawquzatu, da kuma dabbar da aka kwaɗa mata ice ko ƙarfe ko katako ko dutse saboda zafi da wahala sai da ta mutu, ita ma wannan ba za a ci ba, ita ma mushe ce. In aka kwaɗa dabba wani abu ko a kai ko a jiki har ta mutu, to haramun ce, ba za a ci ba. Wal mutaraddiyatu, sai kuma dabbar da ta hau saman dutse ko kuma saman bishiya Ta faɗo ta mutu, ita ma haramun ce, mushe ce, ba za a ci ta ba. Wannan ɗihatu, da kuma dabbar da dabba ‘yan uwarta ta soke ta da ƙaho, saboda wannan suka ya yi rami a jikinta har ta faɗi ta mutu, ita ma ba za ku ci ba, ita ma mushe ce. Sannan wa ma akala sabu'u, dabbar da zaki ya ci ya rage ba ta gama mutuwa ba, ko ka ci karo da ita ba za ka ci ba. Misali, zaki ko damusa ko kyarkeci ko kura ya kama wata dabba ya fara ci, sai ta kubce ta gudu, sai ka ganta, to mushe ce kawai, ba za ta ciwu ba. Haza kulluhu dakhilun fil maitati. Wannan duka da kuka zano ɗin nan suna cikin mushe wanda ba za a ci su ba. Kuma ya zo a hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa uhillat lana maitatani, uhillat lana maitatani, an halatta mana cin mushe guda biyu. A hadisi annabi ya ce uhillat lana maitatani, an halatta mana mu ci mushe guda biyu. Menene da menene? As-samaku wal jaradu, da kifi da fara, ko sun mutu ku ci. Kifi ko ya mutu ka gan shi, ɗauka kawai a gasa maka. Haka nan fara, in kana cin fara, ita ma ka ganta ko ta mutu, cika mutu kawai ka kai gida a soya. Ya ce wadda mani, sannan kuma an halatta mana cin jini guda biyu, alkabidi wa ɗihali, da hanta da ƙoda. Su ma waɗannan jini ne, amma an halatta mana mu ci su. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ce amma famanu durra, duk wanda aka buƙatar da shi ila shay'in, ya zuwa cin wani abu, mimma zikira, daga cikin waɗannan da aka zana. Misali, mutum ya shiga wani kunci, yana tafiya a daji, watakila ɗan farauta ne, sai hanya ta ɓace masa, ruwan sai ƙare, guzurin sai ƙare, ko matafi ko ɗan farauta, hanya ta ɓace, abinci ya ƙare, kuma ruwan sha ya ƙare. Yana cikin tafiya kawai sai ga kura ta kama barewa, ta fara ci ma ta cinye rabi, saura rabi, ya ɗaga bindiga kawai ya harbe ta. In ta gudu, ya zauna, ya kunna wuta, ya yanka, ya gasa, ya ci. Duk dabbobin nan da ka ce an haramta su, idan yunwa ta matsa wa bawa a inda ba abinci ba yadda za a yi, to ko jaki ne, yanka shi kawai ka gasa. Aladen ma an ci karo da shi, shi ma taɓa shi. Ko kuma wani hali ya kama, misali arna suka kama bawa, suka kama wani musulmi, suka takure shi a wani wuri, sai suka ce ai dama an ce ku musulmi ba kwa cin naman alade, saboda haka in kana so mu barka, wannan za ka ci sannan mu barka, in ba ka ba kashe ka za mu. Kuma ka tabbata haka din ne, to idan sun yanko wata tsoka aka gasa aka miƙa ma, ka ci shi kana yaƙe. Ƙwarai kuwa, ba wani abu a ci, ka ci. Shi ne famanin ɗurra. Amma wanda aka buƙatar da shi, duk mutumin da aka buƙatar da shi ila shay'in, zuwa cikin wani abu, mimma zikira, daga cikin waɗannan dabbobi da aka ambata, fa akalahu, sai ya ci shi, gaira bagin, ba tare da zaluntar kansa ba. Wato ma'anan bagin shine wanda dama ya saba cin mushi kuma musulmi ne, irin masu cin kare ɗin nan, za su ga kare su yanka, su ga mage su yanka, in sun ga alade ma su bige. To wannan koda ya shiga wani halin kunci, hanya ta ɓace mar a daji, ya ga haramun ya ci, za a rubuta mai zunubi. So da dama shi tun bai shiga kuncin ba ma ya saba cin mushi. So da ka ba maganan cewa wai yanzu ya shiga wani kunci ne ko damuwa. Shine gaira bagin, banda azzalimi mai zalunta kansa, ko kuma wanda yake a wala adin, wanda yake dan ta'adda mai shishigi. Fa inna rabbaka, banda waɗannan guda biyu, idan mutum ya shiga cikin kunci ya buƙatu matuƙar buƙata sai ya ci, to ya sani fa inna rabbaka, cewa ubangijinka, gafurun, Lahu, mai gafara ne gare shi, ma akala, abin da ya ci, rahimun, kuma mai jin kai ne, mai jin kai ne bihi da shi. Wai da haƙu bima zikira bis sunnati. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya ambaci waɗansu abubuwa a cikin hadisi wanda su ma haramun ne, za a haɗa da su. Su ne kullu zinabin, duk wata dabba mai fika, kamar zaki, kamar damusa, kamar kura, kamar kare. In dai dabba tana da fika a haƙorinta, to ita ma manzalla ce kar a ci. Minas sibai, na daga dabbobin daji masu kai farmaki, wani khilabin, da kuma farata, duk wata dabba mai farci ita ma, mina ɗaya daga cikin tsuntsaye, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya haramta su, kar mu ci su. Amma wala tulqu bi aydikum ila tahluka, idan an shiga wani hali ba yadda za a yi, shikenan sai a ci su. Wa alal ladzina hadu.
وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حملت ظهورهما أو الحوايا، إلا ما حملت ظهورهما أو الحوايا أو ما اختلط بعظم، ذلك جزيناهم ببغيهم وإنا لصادقون.
Wa alal ladzina hadu harramna kulli zi zufur wa min al-baqari wal ghanami harramna alaihim shuhumahuma illa ma hamalat zuhuruhuma aw al-hawaya aw ma iktalata bi'azam, zalika jazainahum bi baghihim wa inna lasadiqun. Kaji su Allah, wa inna lasadiqun. To, Ubangiji tabaraka wa ta'ala a cikin wannan aya, wato saboda ya taɓa haramtawa Yahudawa waɗansu dabbobi, to ya san kuma maguzawa suna iya yin fira da Yahudawa, Yahudawa kuma suna iya ce, a ba ya ce addininsa daga Allah ba ne, har ya zo da littafi daga Allah, to ai mu a littafinmu an haramta mana kaza da kaza da kaza da kaza, su ƙara ziga maguzawa. Za su iya yin haka, domin alkufur millatun wahidatun, kafirci gaba ɗayansa addini ɗaya ne kawai. To shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala a nan tun kafin a yi hakan ma sai ce wa alal lazina hadu, ai wato ma'ana haramna wa haramna kullazi zuhrin alal lazina hadu. Amma fa mun haramta duk wata dabba wadda take da ƙamborai farata akan waɗanda suka zama Yahudawa, su waɗannan mun haramta musu dabba mai farci, ayil yahud, ma lam tufarriq asabi'ahu, matuƙar wato 'yan yatsunsa ba su rarraba ba kamar irin na ɗan adam, kal ibli wa gairihi, kamar raƙumi da waninsa. Amma in dai yatsunsu irin na zaki ne, irin na damusa ne da kura, kuma suna da farce, to mun haramta su. Wa min al-baqari, sannan daga cikin wato shanu, wal ganami, da awakai ko tumakai, haramna alaihim shuhumuma, mun halatta musu, Yahuda mun halatta musu ci su ci bijimi, mun halatta musu su ci balama, mun halatta musu su ci rago, su ci tinkiya, su ci taure, su ci akuya. Amma kuma mun haramta musu cin kitsa, mun haramta musu cin kitse, shine asurugu, kitsan da ya lulluɓe timbi shine asuru, babban kitse, mun haramta wa Yahudawa cin shi. Wa shahamul kula, da kuma kitsan da ya lulluɓe koda, shi ma babba ne, shi ma mun halatta wa Yahudawa cin shi.
Illa ma hamalat zuhuruhuma, sai dai abin da bayansu ya ɗauko, ai ma alika biha minhum, wato irin kitsan da ya manne a bayan dabba, wannan ba yadda za a ce a cire shi, mun halatta musu wannan. Aw hamalatu hawaya, ko kuwa kitsan da tumbi ya ɗauko shi. Al'am'a'u shine alhawaya, jam'u hawin aw hawiyatu, wato tumbuna. Aw maktarana bi azmi, ko kuma kitsan da ya cuɗanya da ƙashi, shi ma wannan in mun ce ba za a ci ba, to kamar muna so mu halatta dabbar ce baki da mun halatta musu wannan wanda ya manne a jikin ƙashin dabba. Wa huwa shahmul ilyati, shine kitsan da ya ɗamfaru da duwawun dabba, wannan ba za a iya cire shi ba. Fa innahu uhilla lahum, wannan shi mun halatta shi gare su. Zalika jazainahum, zalika tahrim, kaga wannan haramta da muka yi musu, jazainahum, wato mun sakanta musu ne bihi da shi, bi bagayihim, saboda zaluncin su. Fa bi sababi zulmihim, mun musu haka ne saboda zaluncin su. Fa bi zulmin min allazina hadu haramna alaihim tayyibati uhillat lahum. Su ma ba mun haramta musu ba ne haka kawai, zalunci ne yasa wanda suka yi shine muka haramta musu. Bi sababi zulmihim bima sabaqa fi suratul nisa'i, saboda sababin zaluncin su kamar yadda ya gabata cikin suratul nisa'i, shine fa bi zulmin min allazina hadu haramna alaihim tayyibatin uhillat lahum. Wa inna lasadiqun, ka gan mu Musa Allah lasadiqun, wallahi duk abin da ka ji mun faɗa gaskiya ne. Wa inna lasadiqun. Allahu akbar, Allahu akbar. Wa inna lasadiqun fi akhbarina, duk cikin labaran da kaji muna bayarwa, wallahi wallahi, wa mawa'idina, da kuma alƙawuran mu na narko, wallahi mu masu faɗin gaskiya ne. Abin da kaji mun faɗa din haka yake. Fa in kazzabuka.
فإن كذبوك فقل ربكم ذو رحمة واسعة ولا يرد بأسه عن القوم المجرمين.
Fa in kazzabuka fa qul rabbukum zu rahmatin wasi'a wa la yuraddu ba'suhu 'anil qawmil mujrimin. Wato Allah tabaraka wa ta'ala yana gaya wa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce da shi, ya Rasulallah, ka ƙara haƙuri. Na san kana haƙuri, amma ka ƙara haƙuri. Fa in kazzabuka, idan mutanen nan naka maguzawan Makka sun ƙaryata ka, to ai ni na gaskata ka, na saukar da aya su kutum akan gaskiyarka. Wa ma yantiqu anil hawa, ai kai baka magana da san zuciya. So haka fa in kazzabuka, idan har suka ƙaryata ka, fi ma ji ta bihi, a cikin abin da ka zo da shi suka ƙaryata ka, fa qul, to ce ne da su, ya Rasulullah, rabbukum, kar ka tsine musu, kar ka musu irin yadda annabi Nuhu yi wa al'umman shi, rabbi la tazar al ardi min al kafirin dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. Kar ka musu haka. Kai in sun karyata ka, kar ka tsine musu, kakkai dardu, kakkai salbu. Abinda nake son ka da shi, saboda kai na aiko ka ne rahama ga bayi, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ma arsala ar-rahmanu aw yursilu min rahmatin tas'alu aw tanzilu fi malakuti llahi aw mulkihi min kulli ma yaktasu aw yashmalu illa waqaha al-mustafa abduhu nabiyuhu muhtaruhu al-mursalu wasilatun fiha wa aslun laha ya'lamu hadha kullu man yaqil. Saboda haka ya Rasulullahi, abin da nake so kai, fa in kazzabuka, idan har suka karyata ka, fi ma ji ta bihi, a cikin abin da ka zo da shi, fa qul lahum, ka ce da su, rabbukum zu rahmatin wasi'a. Abinda kai nake so ka faɗi kenan.
Shi yasa zaka ji ana cewa ya Rasulullahi, amma ka sahabbai suna bakin ciki ranar Uhudu, an karya mara haƙori, an fasa goshinsa, an jikkata shi, suna cewa ya Rasulullahi, kai musu mugunyar addu'a. Yana cewa inni lam ub'as la'anan wa inna ma bu'istu da'iyan wa rahma, Allahumma ghafir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shine Allah ya gaya masa, ka ce da su a rabbukum, Ubangijinku, zu rahmatin, shine ma'abocin rahama, wasi'atin, wadda take mai yalwa. Wa hasilu hazal qawli innaka rahmatu min Allah maula al-khalqi fil barri wal fulki. Barhama Abdullah. Saboda haka abin da zaka gaya musu kenan, haisu lam yu'ajilukum bil uquba, domin ko ya aiko muku ainur rahmatir rabbaniya. Allah ba zai gaggawar yi muku azaba ba. Wa ma kana Allah liyu'azzibakum wa anta fihim, wa ma kana Allah liyu'azzibahum wa anta fihim, ko kuma wa ma kana Allah liyu'azzibakum wa ana fikum. Saboda haka rabbukum zu rahmatin wasi'a haisu lam yu'ajilukum bil uquba. Wa fi taladdufun, a nan a cikin wannan aya akwai tausayawa bi du'a'ihim, ta hanyar yadda ake kiran kafirai da maguzawa ilal imani, zuwa ga yin imani da Allah. In kai malami ne, kar ka kuskura, inda za a gane cewa kai ka sa kanka wa'azi shine tsinewa mutane da kafirta su da mushrikantar da su da jefa su jahannama tun da ransu. To da ka fara wannan za a gane wannan shi ya sa kanshi. Amma idan izini ne aka yi maka, wallahi ba za ka iya kai wani ba wuta haka kawai, ko ka kafarta wani ko ka mushrikantar. A'a, haƙuri za ka yi ta yi, kai ta janyo hankali, kai ta janyo hankali har ya gane ya fahimta. In akwai wanda ya kamata ya tsinuwa ko ya faɗi mugunyan magana, manzo Allah. Amma ka gani, fa in kazzabuka fa qul rabbukum zu rahmatin wasi'a. Idan sun ƙaryata ka, ka gaya musu ubangijin kuma abocin rahama ce wadda take mai yalwa. Saboda haka akwai tausayawa a nan. Wala yuraddu ba'suhu ba, amma fa duk da rahmar Allah ba a iya juyar da tsananinsa, azabuhu, wato azabarsa, iza ja, idan ta zo, anil qaumil mujrimina, a bisa jama'ar da suke masu ɓanna, masu laifi. Sai kulu.
سيقول الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء. كذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا. قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون.
سيقول الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء. كذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا. قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ce sai yaqulu allazina ashraku, da sannu maguzawa zaka ga suna faɗin maganganu irin na 'yan haƙiƙa. Menene magana? Zaka sun ce law sha Allah ma ashrakna. Kai ne kawai waya ka kalla, in ba dan Ubangiji ya ga dama ba za mu yi tsafi ne? Ai shi yasa mu yi. In ba dan Ubangiji ya sa mu za mu yi. Al-kuffar, su kafirai, ya na suna cewa inna Allah tabaraka wa ta'ala huwa allazi sha'a. Wai Allah ta'ala shine wanda iga daman ishrakan ya maguzantar da su. Haza haqqu. Barhama Abdullahi ya ce wannan gaskiya ne. Eh, wannan gaskiya ne. Wannan ai hanyar mu suke so su shiga, amma ba su san ta. Haza haqqu, wannan abin da suke faɗi gaskiya ne. Nahanu, mu, suna cewa wai nahanu su, wala aba'una, Nahnu mu, wala aba'una, da mu da iyayenmu, wala haramna min shay'in. Wato ba dan Allah ya ga dama ba, da da mu da iyayenmu ba mu zama maguzawa ba, da da mu da iyayenmu ba mu haramta wani abu ba. Kazalika aba'una, haka nan iyayenmu, wa kazalika tahrimuna, haka nan dabbobin da muke haramtawa, laula anna Allah sha'a zalika lama kana. Ba dan Allah ya ga daman yin hakan ba, da hakan bai faru ba. Haza haqqun, wannan gaskiya ne, sai dai kash, wa banau alaihi kaziban, sun yi gini akan ƙarya, babu shari'a. Da akan ƙasar shari'a suka yi foundation, to da ni ma na yadda. Barhama Abdullah ya ce sun faɗi maganar ne ba a kan ƙasar da ya kamata a yi foundation ba, sun yi kafa harsashin ginin hakikarsu a kan gishiri. Ƙasar gishiri za ta yi gini? Ba za ta yi gini ba, girki ake yi da ita kawai. Saboda haka da a ce sun yi ginin su ne akan ƙasar shari'a, to da wannan magana ta yi. Amma saboda an rasa shari'a, to wannan ƙarya ne. Wa banau alaihi kaziban li'annahum taraku shari'ata, shine dalili, sun bar shari'a. Ga sahibu shari'a ce yana kiransu sun ki, shi za su gaya wa Allah? Annabi za a gaya wa Allah a ce wai law sha Allah ma ashrakna. To shine ya ce fa huwa radin, tabbas Allah tabaraka ta'ala ya yadda bihi da abin da suke aikata, lamma kana huwa allazi sha'ahu, domin kuwa Allah tabaraka ta'ala shine wanda ya ga daman ai haka. Fa huwa radin, to ya yadda bihi da shi. Haza kazibun, wannan ƙarya ne. Lallai abin da suke cewa Allah ne ya ga daman su yi haka ne, Allah ne ya ga dama amma bai yadda ba. Allah ne ya ga dama amma bai yadda ba. Li'annahu, domin cewa shi Allah qasul haqqa tabaraka wa ta'ala alal makhluq, wato suna so su haɗa Allah da abin halitta ne. Kun san dan adam bai aikata abin da baya so. Akwai mai yin abin da bai so? Dan adam bai yin abin da bai so. In kaga dan adam yana yin abu, yana so ne kuma ya yarda ne. Amma Allah a cikin ƙarfin ikonsa da faɗin mulkinsa, shi kaɗai ne yake aikata abin da baya so. Allah tabaraka wa ta'ala bai san kafirci da kafirai, kuma ya halicce su. Allah bai san maguzanci da maguzawa, kuma ya halicce su. Allah bai so a bauta wa gunki, kuma ya halicci gunki. Abubuwa da yawa Allah baya so a yi su, amma kuma shi ya yi su. Wannan yana gwada ƙarfin ikon Allah ne. Mu ma dan gajiyayyu ne, shi yasa za mu yi abin da za mu aikata abin da muke so. Duk abin da kaga ɗan adam yana yi, yana so ne, amma Allah saboda wadatarsa yana iya aikata abin da ma bai so, amma ya wadata, cikin wadata ne wannan. To su waɗannan maguzawa qasul haqqa tabaraka wa ta'ala al makhluqi, suna hada Allah tabaraka wa ta'ala da abin halitta. Fa innal makhluqa, domin shi abin halitta, la yasha'u shay'an illa waradiya bihi, ba zai ga daman aikata wani abu ba sai face ya yarda da wannan abu. Li'annahu, domin cewa shi dan adam, la yasha'u shay'an, ba zai so ko ya ga daman aikata wani abu ba, illa shay'an lahu fihi manfa'atun, sai abin da in ya aikata akwai ma'amfana a ciki. Idza kana lahu manfa'atun, idan akwai wata ma'amfana a cikin aikata wani abu, fi shay'in ya sha'u, to zaka ga dan adam ya ga daman yayi, an ya kuna zalika, wato zai so wannan abin ya faru. Izan to in dai abin haka yake, mashi'atuhu wa ridahu muqtarinani, da ganin daman dan adam da yardar dan adam abun gwamawa wuri guda ne. Li'annahu dalibul manfa'ati, dan adam mai neman ma'amfana ne, abin da zai amfani shi kawai dan adam yake so. Shi ko Allah ba abin da zai amfani shi, shi yasa shi kuma yake haka. Wallahu tabaraka wa ta'ala, Allah mai girma da ɗaukaka, la yakunu shay'un illa bi mashi'ati, babu abin da zaka ga ya faru sai face da ganin daman Allah. Walakinahu, sai dai shi Allah, la yasha'u shay'an, baya wato ganin daman wani abu ya faru wayar zaƙin Walakinnahu yasha'u shay'an, sai dai shi Allah yana aiwatar da abu da ganin damansa, wa yarda bihi, kuma yana mai yadda da shi. Wa yasha'u shay'an, sannan yana aikata wani abu da ganin damansa, wala yarda bihi, amma bai yadda da shi ba. Law sha Allah ma ashrakna, haka suke cewa, da Allah ya ga dama da ba mu bauta wa dodo ba. Haza haqqun, wannan gaskiya ne. Al-kufru, kafirci, bi mashi'atillahi, yana faruwa ne da ganin daman Allah. Wal ishraku, maguzanci shi ma bi mashi'atillahi, yana faruwa ne da ganin daman Allah. Wal ma'siyatu, saban Allah, shan giya, zina, caca, sata, ƙarya, gulma, tsegumi, batsa, duka wannan da ganin daman Allah ake yi, amma Allah bai yadda ba. Wannan wadata ce. Dan adam ba zai taɓa yadda ya aikata abin da bai yadda da shi ba, sai dai idan iko baya hannun shi. Amma in iko yana hannun ɗan adam, ba zai aikata abin da bai yadda da shi ba. Amma saboda ɗan adam duk abin da zai aikata yana neman amfanin abin ne, shi ko Allah yana aikata abin da baya buƙatar amfanin shi. Shi yasa zai aikata abu amma bai yadda da abun ba. Yayi kafiri, bai san kafirci. Yayi ba maguje, bai san maguzanci. Yayi mazinaci, bai san zina. Yayi mashayi, bai san giya. Yayi gunki, bai san kishiya. Kaga saboda haka wannan ƙarfin wadata ce. Shehu Shehu Umar Sanda radiyallahu anhu yana cewa ma'anan alganiyu, yana daga ma'anonin alganiyu mawadaci, saboda tsabar wadatan Allah har a wurin zatinsa ma baya buƙatar komai. Kaji ba? Ba wai a wurinka ba kai bawa, shi Allah ma a wurin zatinsa baya buƙatar komai. Ka taɓa jin irin wannan wadata? Ai kai a matsayin ka ko ba za ka buƙaci wani abu a wurin wani ba, ai ka buƙaci hutu ko ka buƙaci bacci ko ka buƙaci wani abu dai haka. To Allah har a wurin zatinsa ma ya wadata, balle a wurin waninsa. To shine ya ce al-kufru bi mashi'atillahi, kafirci da ganin daman Allah ake yin shi. Wal ishraku, tsafi, maguzanci, bi mashi'atillahi, da ganin daman Allah ake yin shi. Wal ma'siyatu, saban Allah, zina, giya, caca, bi mashi'atillahi, da ganin daman Allah ake yin sa. Walakin lam yarda bi haza, amma Allah bai yadda da hakan ba, Allah bai yadda ba. Wala yarda li ibadihi al-kufr wa in tashkuru yardahu lakum. Kaji Allah bai yadda da kafirci ba, amma idan bai yadda da butulci ba, Allah bai yadda ya maka alheri ka butulci ba, amma in kun go ya yadda, wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya ga dama ya yi ku, kuma ya ga dama ya halicci godiya, ya ga dama ya halicci butulci. Amma idan ka butulce sai ya tsine ma, idan ka gode sai ya yarda da kai, kuma da shi ya yi su. Sha'ahu, Allah ya so hakan, wa ma radiya bihi, amma bai yarda da shi ba. Fa huwa lahu kidabani. Kaga a nan akwai magana biyu, kidabul mashi'ati wa kidabul hikimati. Wato akwai magana wadda take ta mashi'a, ita ce hakika. Akwai magana wadda take ta hikima, ita ce shari'a. Duk inda ka zace kitabul mashi'ati, hakika ce. Walau sha'a rabbuka ma ashraku, walau sha'a Allahu ma fa'alu. Amma an ga dana wa man ya'mal misqala zarratin khairan yarahu, shari'a ce. Kago in ga zace da ba dan Allah ya ga dama ba da ba su ba, hakika ce wannan. To idan mutum ya bar shari'a ya faɗi hakika, ba za a karɓe ta ba. Amma idan ya bi shari'a sau da ƙafa, sannan ya gina hakikarsa kan shari'a, to za ta karɓi. Ka gani ko? Kitabul mashi'ati, wato magana wadda take ta hakika, la yakunu shay'un illa shay'un sha'a Allah. Babu wani abu da zai faru a cikin gwamnatin Allah sai face Allah shine ya nufa hakan ya faru, ko mai kyau ko mara kyau. Wannan hakika ce. Duk abin da kaga an yi, to haka Allah yake so a yi. Wannan hakika ce. Wal kufru, kaga kafirci, wal muharramatu, kaga abubuwan da aka haramta, wal ma'asi, kaga saban Allah, Kullu hazihi bi mashi'atillah, dukkan waɗannan sun faru ne da ganin daman Allah. Da bai ga dama ba da ba su faru ba. Walakin sai dai la yarda li ibadihi al-kufr, amma bai yadda kuma bayansa su kafirce masa ba, kuma shi halicci kafirci. Wal imanu, kaga imani bi mashi'atihi, da ganin daman sa ne. Wa da'atu, kaga biyayya bi mashi'atihi, da ganin daman sa ne. Wa huwa yarda bi zalika, amma ya yadda da haka. Fahum qalu kalimata haqqin, su maguzawa sun faɗi maganar gaskiya ta haƙiƙa, amma kuma urida bihil batil, ƙarya ake nufi da ita. Sun faɗi gaskiya akan wannan magana nasu, amma wa banau alaiha batilan, sun gina ƙarya ne akan ta. Law sha Allah, da Allah ya ga dama, ma ashrakna, da ba mu tsafi ba, da ba mu maguzanci ba, da ba mu bauta wa dodo ba, wala aba'una, haka nan iyayenmu su ma da ba su yi ba, wala haramna min shay, da ba mu haramta wani abu ba. Haza haqqu, wannan gaskiya ne, wannan magana ta yi. Fa ishrakuna, amma kaga faɗin su tsafin mu, bautar dodon mu, taharimuna, da muke haramta waɗansu dabbobi, bi mashi'atihi, da ganin daman Allah ne, fa huwa radin, Allah ya yarda da haka, radin bihi, ya yarda da shi. Haza kazibun, wannan ƙarya ne, wannan ƙarya ne. Kazalika, kazalika, to haka nan kama kazzaba haula'i, kamar yadda waɗannan maguza suka ƙaryata ka, kazzaban lazina min qablihim, maguza wanda suka zo kafin su, su ma sun ƙaryata rusulahum, manzanninsu, hatta zaƙo ba asana, har sai da suka ɗanɗana tsananin mu, azabana, wato azaban. Qul hal indakum min ilmin, ya Rasulullahi, ka tara su, ka tara su, zan gaya maka abin da zaka ce, amma na san babu amsa. Amma duk da haka ka tara su, ka ce da su: hal indakum min ilmin, shin kuna da wani ilimi ne na haƙiƙa da kuke faɗin irin wannan maganganu? Law sha Allah ma ashrakna, kuna da wani ilimi ne na haƙiƙa bi anna Allah radin bi zalika, wanda ya tabbatar muku cewa abin da kuke aikata Allah ya yarda da shi? Fatukhrijuhu lana, in kuna da wannan ilimin ku fito mana da shi mu gani. La ilma indakum, ballantana ma ƙarya kuke, babu ilimin haƙiƙa a wurin. In tattabi'una, ba wani abu kuke bi ba, fi zalika, a cikin waɗannan ƙazaman maganganu, illa zanna, sai dai zato. Wa in antum, ku ba ku daga cikin ahalu haqqul yaqini, ba ku daga ciki, illa takharsuna, sai dai kirdado kuke yi, takzibuna, maƙaryatan banza. Allah kiyaye. Wannan fa ba wai maguza kawai ake magana ba, har mu. Duk mutumin da ya je yana jin maganganun majazubai da maganganun ahlul lahi da maganganun akabirul auliyayi, ya ce zai ɗauka ya dinga maimaitawa, alhali bai san akan wace ƙasa suka gina harsashin gininsu ba, to zai halaka. Shi ma za a iya gaya masa: hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana? To idan babu, sai a ce in tattabi'una illa zanna wa in antum illa takhrusun. Allah kiyaye. Ya Rabbi, ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahad, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, ajis ubaydan wa farij karbahu abadan, ya man la shabiya lahu aqal wala niddu, anta al-qiyas li kulli khaifin wajali, ya barru, ya haqqu, ya man la lahu diddu, farij لأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نسب ولا حسب، بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد الطاهر الأنصاري أحمد، صل وسلم على خير الورى جملة محمد آل أصحابه سند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Muna da manyan baki a cikin wannan mazauni namu tun daga ƙasa mai nisa, ƙasar Chadi. Akwai Sharifi a Saidi Sharif a Abba Isa, shi ma ya halarci wannan mazauni tare da ɗan uwansa, ɗan uwan Musaidi Muhammad Inuwa a Tashadi. Saboda haka A za mu ba da abin magana hannunsa a yi mana cika mana da addu'a walau kalmatai, sai mu saurari.
Akwai mai amsan ɗariƙa.